Gwamnan jihar Filato ya ƙaryata raɗe-raɗin da ake yaɗawa na cewa za a hana kiran sallah a jiharsa ta Jos. A wani taro na manema labarai, gwamnan ya ƙaryata maganar da cewa kowa yana da 'yancin ya yi addininsa, kamar yadda za ku saurara yanzu.
Raɗe-raɗi da ake cewar za a dakatar da kiran sallah musamman daga lasifika. Ku gwamnati ne, kuna da masaniya akan wannan jita-jita da ake yaɗawa?
Na gode da wannan zarafi da na samu domin yi bayani. Domin nima yadda ka ji labari haka nima na ji. Saboda haka a zamana na gwamna, idan nima na ji jita-jita, ka san ba daga wurin gwamnati ya fito ba. Kuma wa'inda suke son su baza wannan labari, wannan jita-jita, na ɗaya sun san ƙarya ne, kuma suna son su tayar da na zaune tsaye. Muna kan bincike a kai. Mun gane cewa akwai makiya masu kishin cewa mai yasa al'umman musulmin jihar Plateau suna son gwamnatin Caleb Mutfwang. Saboda haka suna iyakacin kokarinsu domin su kawo saɓani tsakanina da al'umman musulmin jihar Plateau. To Allah ya fi su.
To yallaɓai, ai ya faɗi sunansa wai John Apollo Maton. Kun ne bincika don ku kamo shi ku san matakin
Muna kan bincike, muna kan bincike, ai ba ma'aikacin gwamnati ba ne.
Lauya ne.
Eto, lawyer yana da yanci ya faɗi ra'ayinsa, amma ba mai ra'ayin gwamnati ba ne. Ba mu muka aiko shi ba, ba mu muka, ban ma san shi ba. Ban ma san shi ba.
In na fahimce ka, gwamnatin kana da hurumi na barin kowa ya addininsa.
Kwarai kuwa. Addini tsakanin kowa ne da Allahnsa. Kuma tsarin dokar ƙasar Najeriya ta ba kowa yanci ya bi addinin da yake so. Saboda haka gwamnati ba ta da wata yanci ta hana wani cewa kar ya bauta wa Allah da ya sani.
To yanzu me kiranka ga al'ummar jihar Plateau baki ɗaya?
Jiha na ga al'umman Plateau, musamman musulmi na Plateau da abokanansu da suka yada masu wannan labari. Ina son su sani wannan aikin azalumai ne, maƙaryata, masu son tayar da na zaune tsaye. Saboda haka su yi banza da wannan magana. Kowa ya ci gaba da abin da yake yi. Idan muna da damuwa da wani, yadda muka saba yi, za mu kira mu zauna. Ba za mu taɓa ɗaukan wata doka ba sai mun zauna mu yi shawara da dattawa da al'umma ba. Tun da na shiga gwamnati, kowa ya san da haka, cewa muna neman shawara a wurin manyanmu, matasanmu, matanmu, duk abin da ya shafe su sai mu zauna mu tattauna. Domin gwamnati da jama'a ake yi. Idan kuma babu jama'a, babu gwamnati. Saboda haka Allah ya kare mu.
Thank you so much.
Na gode.